ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na auratayya, inda muke bayyana abubuwa da suke kawo cikas ko matsala ko koma baya ko sanewa ko salancewa ko kuma lalacewar aure, shine muke ba da wasu bayanai guda 60 da muka samu daga shashin wasu ma'aurata da muka yi wa interview ko kuma muka gana da su, suka gaya mana da bakinsu abin da ya kawo auren su cikas. To a ciki ne muka tantance waɗannan abubuwa guda 60 a matsayin misali. Abu na 28 shine zafin kishi. Zafin kishi daga namiji ko daga mace yana taimakawa wajen lalacewa aure. Shi yasa ake son kishi ya zamo mai saiti. Namiji ya saita kishinsa, kar ka zama baka da kishi kwata-kwata, matsala ne. Ka kuma kishin ka yayi yawa. Shi kishi kamar gishiri ne, in yayi yawa matsala, in yayi lami matsala. Saboda kamar shuga ne a cikin abin sha, in bai ji ba matsala, in kuma yayi yawa matsala. Kamar kuma sanyi ne, shi ma in ba sanyi matsala, in sanyi yayi yawa matsala. To haka ake son kishi ya zama an saita shi da maleji, ya zama bai yi yawan da zai cutar da ma'aurata ba ko wanda ake kishin a kansa ba, sannan bai yi kaɗan yadda mutum zai ga ɓarna a cikin iyalansa. Kishi ya zama bai da kishin da zai hana. Idan mutum bai da kishi, komai matarsa tana iya yi. Idan miji ba mace ba ta da kishi, komai mijinta yana iya yi, ba ruwanta da kishi, ko ma me ya je yi. Haka nan ita ma ba da kishin ta, ba sa kishin juna. To wannan kishin abu ne da ake son sa, amma ya zamo mai saiti. In muka duba kissar Nana Ummu Salama, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya bijirar da ɗan aike cewa yana son zai aure ta bayan mijinta ya yi wafati, ta gama takaba, sai ta bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa tana da matsaloli guda uku. Matsala ta farko shine tana da tsananin kishi. Matsala ta biyu, tana da 'ya'ya guda huɗu. Matsala ta uku kuma tana da shekaru. Tana ga kamar wannan zai zama dalilin da zai sa a fasa aurenta. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, kishin naki zan roƙa miki Allah ya rage miki shi, ba ya kawo miki da shi ba. Sannan 'ya'yan naki zan riƙe su fiye da yadda mahaifinsu ya riƙe su. Sannan kuma shekarun naki, ni ma ina da shekaru. To kun ga kishi yana cikin abin da ake so kenan, kuma in yayi yawa matsala ne, kuma in yayi kaɗan ma shi ma matsala ne. Da haka a wannan hadisi za mu ga cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce Allah ya raba ta da kishi ba, sai ya ce Allah ya sassauta masa shi, ya sassauta mata shi, ya zama kishi ne mai fa'ida, kishi ne mai amfani, ba kishi ne zai cutar da ita ko kuma ya cutar da wanda take kusa da shi ba. To haka nan kuma idan babu kishin kwata-kwata ya zama lami, to shi ma miji yana iya abin da ya ga dama, matarsa tana kallo, ba za ta ji komai a ranta ba. Kamar yadda za mu ga wasu ƙasashe da wasu ƙabilu da wasu mutane da kishi ya mutu a ransu gaba ɗaya. Mutum yana ganin matarsa za ta zo da ƙatti a matsayin abokanta, shi kuma ya zo da mata a matsayin ƙawayensa, girlfriend da boyfriend. Za ka ga ita ta yi ƙawaye maza, shi kuma ya yi ƙawaye mata, ko ba abin da ya shafe su. Ko ka zo wajen biki ka ba mutum aron matarka su tiƙa rawa, kuma kana tsalle kana tafi, ko wani ya rungume maka mata ya mata kiss a matsayin aro. To kaga wannan abin rashin kishi ne. Da haka cin naman alade ne ya matan musu da kishi a cikin zuciyarsu. To shi kuma rashin kishin nan, da use la yadkhulul janna, wanda bai da kishi kwata-kwata, yana ganin ƴaƴansa ko matansa ko zuriyarsa suna fetsarewa, suna yin abin da suka ga dama, baya taka birki, baya faɗa, baya nuna damuwa. To wannan mutumin wato ya zamo baya cikin waɗanda za a ci za su shiga aljanna kai tsaye. Don haka kenan dole mu sassaita kishinmu na maza da kishinmu na mata. Akwai kisoshi da yawa da labarai na wasu abubuwa da suka faru marasa kyau a dangane ga tsananin kishi ga mata ko tsananin kishi ga maza. Akwai wanda suka kashe iyalansu maza da suka kashe iyalansu mata, akwai kuma matan da suka kashe iyalansu maza saboda tsananin kishi. Sannan aure da yawa ya mutu, kuma kishi in yayi yawa yakan sa nadama. Da yawa mun ga mata a musu ɗaurin rai da rai a kurkuku, kuma muka tambaye su me dalilin da yasa aka muku ɗaurin rai da rai, suka ce zuciya ce da kishi ta sa suka kashe kishiya ko ɗan kishiya, ko kuma suka zabura suka kashe miji, ko kuma suka yunƙurin kashe mijin. Wannan duka yana iya kai mace cikin halaka. Da haka dole a sassaita kishi, a yi masa linzami, a sa masa birki, ya zama da totur, ana takawa ana ɗaga ƙafa.
Ya zama ba a bashi ya ji ya yi ɓarna ba. To wannan shine abu na 28. Abu na 29, rashin haihuwa. Daga cikin matsalar da muka tattauna da mata waɗanda suka samu cikas ko maza da suka samu cikas a wajen aure, mun fahimci akwai matsalar rashin haihuwa daga ɓangaren mazan ko daga ɓangaren matan. Wasu mata sun ce lalle rashin haihuwa ne ya jawo suka rabu da mazansu. Wasu mazan kuma sun ce rashin haihuwa ne sa suka rabu da matansu. Saboda wata mace, musamman akwai mata biyu ko uku, ta ga duk ragowar suna haihuwa, ita ba ta haihuwa, wata ba ta haƙuri ta mai da al'amarin ga Allah cewa haihuwa Allah ke ba da ɗa, ko da ma a ce lafiyar talau, lafiyar mijin lau, ba dole ne su haihu ba idan Allah bai kaddara za su haihu ba. Tunda Allah ta'ala ya gaya mana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Mulkin sammai da ƙasa na Allah ne shi kaɗai, yana halittar abin da ya ga dama. Allah ta'ala in ya tashi zai ba wa wasu wato ‘ya'ya mata zalla, ya zama ana taimaka haihuwa amma mata ake haifa maka zalla. Wasu kuma Allah ta'ala ya ba su haihuwa, ai ta haihuwa musu ‘ya'ya maza zalla. Wani kuma Allah ta'ala ya gauraya masa a ba shi ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza. Wani kuma Allah ya bar shi baya haihuwa, bai da zuriya. Kuma Ibnu Kasir ya ce wannan misalin kowanne sai da Allah ya ɗauki annabi daga cikin annabawan Allah, wanda kuma Allah ya fi son annabi fiye da dukkan wato halittunsa, ba wanda ya kai daraja annabawa. To amma kuma duk da haka Allah ta'ala ya kasa annabawa kashi huɗu. Akwai annabin da ‘ya'ya mata kawai ya haifa, kama annabi Lut, ha'ula'i banati hunna athaharu lakum fattaqullaha wala tukhziyuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. ‘Ya'yansa mata ne, haka malaman tafsiri suka ce ‘ya'yansa mata yake nufi, ma'ana ‘ya'ya mata ya haifa. Sannan akwai wanda Allah ya bashi ‘ya'ya maza kamar Annabi Ibrahim da ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Kaga ‘ya'yansa maza ne, babu wata ruwaya da ta zo ingantacciya daga Qur'ani ko hadisi cewa Annabi Ibrahim yana da ‘ya mace. ‘Ya'yansa dai da ya lissafa ga sunan maza guda biyu kuma duk annabawa. Sannan akwai au zawujuhum dhukuranan wa inasa, wani kuma Allah ya bashi ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza, kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin ‘ya'yansa akwai maza, a cikin ‘ya'yansa akwai wato mata, kamar Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima, su hudun nan mata ne. Akwai Alqasim, Abdullahi, Ibrahim, waɗannan kuwa maza ne. Au wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma ya zo bai haihu ba, kamar Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya. Babu wata ruwaya da ta nuna ma ya taɓa yin aure, in ma akwai ruwaya auren babu ruwaya cewa ga ɗansa. Saboda haka Annabi Yahaya har ya koma ga Allah ba shi da ɗa. Haka Annabi Isa alaihi salam shi ma har ya koma ga Allah ba shi da ɗa. Kaga waɗannan su ne kyakkyawan misali na cewa Allah ta'ala ya khluqu ma yasha, ya habu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u zukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. A wasu lokuta zaka ga ana gudun matan da ba sa haihuwa, ana kiranta juya, wato juyayya ce ba ta haihuwa. Amma yanzu saboda talauci da gudun haihuwa da kuma wasu da suke ganin kamar zuriya ta yi yawa, ga talauci ga rashi, zaka ga yanzu ma neman juya ake da gudu. Dan mutane zaka ga suna cewa malam da Allah an samu juya ai min magana, wato shi juya yake nema wacce ba ta haihuwa. Saboda yanzu mata da yawa a wani gurin zaka ga in ta fiye haihuwa da yawa sai ga miji ya ƙi ta, ya kyamace ta, ya juya mata baya wata saboda tana ta haihuwa. Har suna ɗaukan yawan haihuwa a matsayin kamar wani laifi ne, haka ga ana azabtar da mace, ana wulaƙanta ta, ana tozarta ta saboda tana yawan haihuwa. To kaga wannan babban laifi ne. Wani gurin kuma zaka ga an wulaƙanta mace, an tozarta ta, an kaskanta ta saboda tana ba ta haihuwa. Yana ya dangana ga mutane, akwai mutanen da suke son haihuwa, akwai waɗanda ba sa son haihuwa, akwai kuma waɗanda ba sa son haihuwa da yawa. To su ko mata ba su da iko a kansu, domin su karɓa suke yi, ba su ake suna karɓa. Saboda haka wani idan matarsa ta fiye haihuwa da yawa sai ya kyamace ta, wani kuma in ba ta haihuwa sai ya kyamace ta. Sai ka rasa to wai mutane me suke so a yi musu ne? Kai kana neman mai haihuwa, ka samu mai haihuwa. To shi yasa ma wasu malamai suke ganin azlu a cikin Adabuz Zifaf na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo maganan azlu, sai ya kawo makaruhi na yin azlu, ya kawo jawaz ɗinsa Amma sai ba da wata ka'ida cewa sai idan da izinin matar da izinin mijin. Ma'ana, daga wannan magana ta Sheikh za mu fahimci kamar wato maza ma'aurata dangane ga son haihuwa ko rashinsa sun kasu kashi huɗu. Akwai miji da mata duk suna son haihuwa. Mijin yana son haihuwa, matar tana son haihuwa. Da haka in ma 100 za ta haifa, shi ya shirya. Cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da tarbiyyarsu da abincinsu duk zai iya yi, kuma yana yi, an ga yayi. Ba bai ma haifan ba, yana ɗaukar nauyin na wasu. To ina ga a ce nasa ne? Wani sai kaga ya kai mutum 1000 makaranta, yana biya musu makaranta. To kaga ashe in ya'ya 1000 gare shi ma zai iya kula da su. Akwai kuma wanda da mijin da matar duk ba sa son haihuwa, kaga an huta. Ba kya so, baya so, yake na ku je ku yi family planning ko ku yi child control ko ba spacing ko kuma dai ku yi wani abu daban wanda zai sa ba za a haihu ba. Don in ba haihun ba, kai baka da damuwa, ita ma ba ta da damuwa na rashin haihuwar. To kun ga a nan da mijin da matar sun yi ittifaki akan ba sa son haihuwa, saboda haka ba sai an tilasta musu kuma sun haihu ba. Can kuma da suke son haihuwa, ba kuma wanda ya isa ya zo ya ce su daina haihuwa. To inda matsalar take a guri biyu ne: inda mijin ke son haihuwa, matar ba ta so, to kaga dole a samu saɓani. Ko kuma inda matar ke son haihuwa, mijin baya so, a nan ma dole a samu matsala. Dan ɗaya zai dage sai an haihu, ɗayan kuma zai dage ba za a haihu ba. Ko kuma shin an haihu ya juya mata baya, ya ta ganin laifinta. Akwai mata da yawa da suke gaya min an sake su ne saboda wai sun fiye haihuwa. Kuma abin mamaki, an ba ta magungunan haihuwan, an yi mata allurar, allurar ba ta yi ba, an ba ta ƙwayoyin, ba ta yi ba. Ta ce hannunta aka tsaga aka sa mata wani ɗan kara a ciki don kar ta haihu, shi ma karan bai yi amfani ba. Har lokutan da likitoci suke bawa, da lokaci kaza da lokaci kaza ka a sadu da mace don a lokacin ake sa ran za a ɗau ciki, an yi hakan. Amma da yake Allah ya kaddara wannan bawan Allah sai ya zo, sai gashi an samu ciki. Ya zo kuma ya fara jin haushinta, kuma bayan shi ya mata cikin kuma yana jin haushinta. To kun ga wannan ɗabi'a ta ƙin haihuwa ɗabi'a ce da Allah ya gaya mana, har wasu mata kai suna kashe 'ya'yansu. Alƙur'ani ya gaya mana: wala taqtulu auladakum khashyata imlaq wala taqtulu auladakum min imlaq wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi ma min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi ala sa'a ma yahkumun wa izal maw'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat qad khasira allazina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadina. Waɗannan ayoyi da muka karanto guda huɗu ko guda biyar duka suna la'antar da tir da Allah wadai da waɗanda suke kashe 'ya'yansu ko don khashiyar an yi ta'ama ma'aka, saboda tsoron kai ya ci abinci tare da kai ko kuma tsoron talauci. Amma in baka so ka a ɗau cikin, amma a hali biyu, da a ɗau ciki a zubar da kuma a samu ɗa a kashe shi, wannan bai dace da shari'a ba. Amma in baka son ciki, ka je ku yi planning da matarka kan ma a ɗau cikin, bai ma shiga ba ko kuma bai shiga ya rayu ba, balle har ya kai lokacin da zai zauna lafiyar lau, lafiyar uwa lau, ba mai matsala tsakanin cikin da uwar, haka kawai a ce a je a zubar da shi ba a san waye ba. To wani fa wallahi dai ka zuba kai ka mutu, amma shi sai ya zo duniya, tunda Allah ya kaddara cikin waɗanda zo duniya su kwashi rabansu. To haka mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Kuma mun sa shi a cikin matsala abin da yake mutuwa aure, saboda jin abin daga ɓangaren ma'aurata. Wata an sake ta saboda ba ta haihuwa, wani kuma an rabu da shi saboda baya haihuwa, wasu kuma sun ɗauki haihuwar a matsayin in ba a yi ta ba sai a shiga bokaye, a shiga neman haihuwar. Har ma akwai abin da ake cewa ɗan Allah bani. Wato idan mutum ya ƙure ya nema ya nema bai samu ba, sai ce kai Allah kowane iri ma bani. To irin wannan ne sai ga an haifi ɗa, wasu ma sun fara zuwa ana yi musu ɗan roba ko ɗan cikin wato balo, wai dole dai sai an yi ɗan. To gashi nan dai ana ta yi dai. Muna fata Allah ya tsare al'ummar musulmi daga faɗawa duk abin da ya saɓawa dokokin Allah na ayi ko a bari. Wassalamu alaikum.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.